A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani Kirista ya taɓa zo ma Annabi ya ce ya yi imani. Annabi ya bincika ya ga ya iya rubutu, ya iya karatu, sai sanya shi cikin waɗanda suke rubuta wahayi. Har ya kasance ya haddace Baƙara da Ali Imran. Ana haka, daga baya sai ya yi ridda, ya koma cikin addini ne na kafirci. Ya koma ya nemi Annabi ƙarya, yana faɗi, ai Muhammadu bai san komai ba, in ya ce a rubuta alimun wallahu gafurur rahim, sai in rubuta wallahu sami'un alim, in ya ce a rubuta kaza, in rubuta kaza, ko bai iya ganewa. Yana ta zage Annabi. Sai ga mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Lokacin da ya mutu, me ya faru gare shi? Ai ɗauka ta suka yi, suka je suka yi gina rami irin wanda ake yi na Kirista, aka sanya shi ciki, aka sa akwati, aka yi komi, aka rufe. Fa asbaha, sai ko gashi ya waye gari, wa qallafa lafazatul ardu, ƙasa ta amayo shi. Ko da aka zo sai aka iske shi saman kabari. Faqalu, sai suka ce, haza fi'lu Muhammadin wa ashabi, wannan aikin Muhammad ne wa ashabihi, da sahabban shi. Sun aikata haka ne lamma haraba minhum, lokacin da ya gudu daga gare su ya dawo gare mu, sai suka tone shi, suka sake ruhe shi. Gari ya waye, suka ga an sake fitar da shi. Suka yi rami mai matuƙar zurfi, sai an samu kwaranga sannan ka fito, sai an sa tsani aka rufe shi. Kuma suka waye gari suka ƙasa ta amayo shi. Suka ce, kai, wallahi wannan mutumin fa babu shakka ba aikin Muhammad ba ne, mugun aikin da aikata ne yayi yawa. Suka yi watsi da shi. To amma kuma sai suka koma cikin mugun aikin da yake aikata, ba su bari ba. Yana nan cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3617, Sahihu Muslim, hadisi na 2781, daga Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Don haka babu hujjoji irin waɗanda Annabi bai gwada musu ba can farkon lokaci. Ya gwada ma mushrikan Makka, da ya dawo a Madina kuma ya gwada ma Yahudawa mu'ujizoji daban-daban. Amma wannan bai sa suka yi imani ko kaɗan ba. Zamani na tafiya har aka kawo zamaninmu. Yahudawa kullum dai su ne ake ranking number one cikin mafi tsananin ƙiyayya da musulunci. Kullum su ne na farko. To Allah ya alƙawalin kuma, ai idan zamani ya tafi, yake sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Yace zai gwada musu ayoyi masu nuna cewa Qur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammad manzon Allah ne. Yace zai gwada musu. Allah ko bai saba alƙawali. Don haka Allah ya gwada musu, amma kuma me ba su imani. A wannan zamanin babu irin bincike wanda ba su yi ba wanda ke nuna musu gaskiyar abin da ke cikin Alkur'ani, amma kuma sai ƙara kangarewa suke yi. Akwai wani ba Yahude, ɗaya daga cikin manyan malaman kimiyya na duniya, wanda suke kira Albert Einstein. Albert Einstein. Wannan Einstein ɗin haifaffen ƙasar Germany ne, ya tashi a ƙasar ta Germany, wanda suna kallon ƙwaƙwalwa ta ma tana da bambanci da ƙwaƙwalwa ta sauran mutane. Hoton ƙwaƙwalwa ta ya nuna yana da wani abu da Allah ya ɗora akan ƙwaƙwalwar shi wanda bai ɗora akan sauran mutane ba. Wannan Einstein ɗin, bayan ya cimma wasu shekaru, ya fito da wani ilimi na kimiyya, wanda wannan kimiyyar ta sa ƙasashe da dama suka riƙa mararin shi. Zamanin rayuwar shi ya dace da lokacin Adolf Hitler, don haka ya gudu ya bar ƙasar ta Germany, wanda Adolf Hitler yana kashe Yahudawa ne ko? Shi kuma gashi ba Yahude ne. Ya koma Italy da zama, wanda daga baya ya koma ƙasar Switzerland.
Suka lallaɓe shi ma ya yage indigene nationality ne na Germany, ya yi nationality na ita ƙasar ta Switzerland. Ƙasashe, kowace ƙasa so take a ce Einstein ɗan ƙasan ne, saboda irin basira wadda Allah ya bashi. Ƙasar Switzerland yanzu ta amshe shi, yanzu ya yaga takarda ta indigene, yanzu shi ba ɗan Germany ba ne. Daga baya US ta ƙwace shi, ya yi nationality a can US. Haka fa aka riƙa yi, wannan ƙasan ta ƙwace, wannan ta ƙwace, saboda girman Albert Einstein a gurinsu. Har suka ce shi ne malamin kimiyya mafi hazaƙa, mafi ƙwarewa a faɗin duniya a ƙarni na 20. The greatest scientist of the 20th century, suka ce shi ne Albert.